Madubin Afirka. Madubin Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan karo cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To kamar kowane mako, a yau ma muna da baƙo. To sai dai yau baƙon namu mai doguwar tafiya ne, kuma zan iya ce muku baƙon namu dambu ne mai hawa biyu. Amma kar ku matsa ko ina, ku jira mu kaɗan, muna dawowa kafin mu gabatar da shi.
Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, wanda a yanzu haka zan gabatar muku da wannan baƙo da ya yo tattaki tun daga jihar Adamawa domin ya shigo cikin wannan shiri, shi ma ya bayyana mana irin matsalolin da ya fuskanta a hannun waɗannan mutane. Wanda shi dai wannan baƙo ba wai a hannun masu garkuwa da mutane ya faɗa ba kaɗai, a'a, sai da 'yan Boko Haram suka fara habzi da shi kafin dan bayan ya fito, bayan wani lokaci kuma su kuma 'yan ɓarayin daji suka kama shi. Baƙo, barka da shigowa wannan fili.
Barka da hajiya.
Sai ka gabatar da kanka ga masu sauraro.
Sunana Halilu Ibrahim Makera.
Na'am. To Malam Halilu, ga ka a Madubin Afirka. Da wanne za mu fara? Da Boko Haram ɗin ne ko kuma da bandit?
To, lafiya lau, da kika zaɓa.
To bari mu fara da Boko Haram. Ya aka kuka haɗu da su?
Ok. Ni mutumin jihar Adamawa ne, mazaunin cikin garin Jimeta. So wata rana ina wurin aiki, sai na dawo da safe, ina bubuɗe mail, sai na samu saƙo akan cewa an mun sauyin wurin aiki, daga Adamawa zan koma Maiduguri. To a wani lokacin na ji ba daɗi.
Za ka bar gida.
Zan bar gida, sabo da kuma rashin kwanciyar hankali din ya fi yawaita ta can akan inda nake. So Allah cikin ikon shi dai, da zuciya ɗaya na tattara na tafi Maiduguri. So lokacin na ya aure, ina ga bai wuce da wata 6 zuwa 7 ba haka ya faru. Na tafi na bar mata da ciki. So ina zuwa Maiduguri, ran da muka sauka Maiduguri, rana aka ɗora mu a Chopa sai Monguno.
Wato ƙaramar hukumar Monguno.
Monguno, eh, ina ga is 150 km daga Maiduguri zuwa Monguno.
Kamar kilomita 120 haka.
Tazara Tsawon tafiya.
tafiya. Idan a mota.
Idan a mota, idan a Chopa ne kuma minti 15 zuwa 20.
Eh, na san ma sauraro za su, au, masu kallon mu za su fara tunanin chopa chopa ɗin irin jirgin nan mai saukar ungulu.
Ungulu, yes.
Yawa.
So mun sauka a Monguno, ba mu san kowa ba. Ba mu san gari ba, sabon wuri ne aka kai mu, sa dama dai mun san aikin yayi yaji haka. So mun isa gari lafiya lafiya, muka fara monitoring, mu duba nan, mu duba nan dai, duk abin da dai aka saba dai da sauransu. Akwai a tashi har muka zo muka zama yan gari. To mun zama yan gari, in ta je ka gundarin labarin yadda abu ya faru. Wata rana, duk lokacin ba network a Monguno ɗin. So ana ba mu wifi ne wanda za mu yi amfani da shi, token. In ka ga dama an baka naka yau, ka ƙarar yau, amma weekly, sati sati ake So wani ranar Lahadi sai token ɗina, wifi na sai ya ƙare.
Ake amfani da shi.
So kin ga abu ne mai sauƙi kuma in je in samu aboki na in ce ba ni naka ba, tunda shi ma don ya ji iyalansa ne yake amfani da shi.
Amfani da shi.
Sai na yanke shawara gobe Monday zan tafi gida don matana tana asibiti.
Can Adamawa.
Can Adamawa. Zan tafi cikin Maiduguri in magana da su, in ji ya ake ciki da sauransu. So muna kiran abun wai monkey kenan ko, tunda zan bi ƙasa ne, ba official zan tafi ba, tunda sai na jira an booking ɗina, an bani pass, an bani kwanakin da zan je in yi a cikin gari da sauransu.
Saboda in zan tuna, ka san aiki a irin waɗannan ƙungiyoyi a irin waɗannan wurare marasa tsaro, bin hanyar ƙasa haramun.
Haramun ne, shi yasa muke kiran shi monkey din. So I decided kawai zan yi monkey gobe in shiga Maiduguri.
A wurin aiki kuma sai na reporting sick cewa ban da lafiya.
Baka da lafiya.
Na tashi da safe a matsayin mara lafiya, na shiga Maiduguri. Na je mun bar wani ɗan ƙauye, ana ce masa Gajiram Ganzai. Mun ɗan bar Ganzai ɗin kaɗan kawai sai muka ga mashina suna fitowa. Direban mu zai juya mota, na ce masa, "A'a, kar ka juya, ko ka yi gaba ko ka tsaya."
Ko ka tsaya.
In ka juya ba mu, mu ne kuma a gaba, sai mota biyu suna bin mu a baya. Nan fa sai ya samu wuri ya tsaya. Yana tsayawa, muna sauka, su kuma lokacin sun iso. Boko Haram din ne, mun riga mun gane su wane ne. Don ga muka suna kallon, muna kallon su, sun yo kanmu, fiskokinsu a tunaki a fusace. So ba mu san me yake faruwa ba. Ashe wani lokacin sun je wani gari ne, sojoji suka ji musu. To da yake su kuma ba sa koya suka yi artabu da sojoji, ba sa barin gawansu, suna ɗauke.
Za su kwashe.
Eh, za su kwashe gawansu. To sun kwashe gawa suna tafiya, sai motar sai ta lalace, motar ta ɗibi gawa. To ya za su yi kuma ba su da man power? Shi ne suka yi shawarar bari su zo su kama mutane, ko a tura motan ko a ɗeba musu gawaki zuwa inda za su je su binne gawakinsu.
Kai su.
To anan Allah ya ritsa da ni a ciki. Bayan ni akwai wata yarinya tana nan yanzu kan matsayin ya ce a wurina, amma a lokacin tana nan kan matsayin yar uwa ne.
A lokacin.
A can na haɗu da ita a Monguno. Mamanta, babanta, yayunta. Mamanta tana da yara huɗu. Boko Haram sun kashe su, sun kashe mijinta, saura ita da mama. To yarinyar na zama dai kaman wani wakili dai na rayuwanta haka. Allah ya haɗa mu a mota kuma ya sake samu a wannan fitina tare da ita. Hawa, mu tafi. Muna tafiya, waye ce naka? Nace kanwata ce. To muna tafiya kenan, sai mu ba mu san me yake faruwa a gaba ba, ashe mota ce ta lalace.
A nan dai an kaɗa ku.
An kaɗa mu daji kawai, an ɗebe mu an yi da mu daji kamar wani su. At least mun kusan 13 ne lokacin. Mu 13, kowace mota ɗaya tana da mutum shida, kowace mota ɗaya tana da mutum shida. Ɗaya motan kuma suna da direba ne a ciki shi kaɗai. So haka muka tafi. Muna tafiya sai muka je inda mota tana tsaye, ga ta Hilux, amma kuma ga mutane nan jina-jina a kwance a bayan Hilux. To anan sai suka tsaya suna shawarin, wasu su ce a'a, a ɗaɗɗauko wannan mai ɗauki ɗaɗɗaya gawan, wasu su ce a'a, mu taru mu pushing mota ɗin. To anan ne sai na ɗan yi karam. To abin mamaki da zan baki kuma, direban motan ashe direban mu ne.
A'a, ban gane ba.
Eh, akwai yaron da muna cikin garin Monguno ɗin, idan misali muna buƙatar za a yi refill mana gas ko za a saya mana ruwa ko wani abu makamancin haka, to muna zuwa mu requesting, sai mu nemi clearance a gun sojoji. In sojoji suka ba mu clearance, sai mu bashi, sai ya je cikin Maiduguri, sai ya siyo mana abin da muke buƙata, sai ya kama.
Kamar yaron aikan.
Kamar yaron aikanmu, ashe dan Boko Haram ne, kuma shine direban su, kamar shine logistic nasu mai zuwa ya siyo musu abubuwa kamar da muke aike shi. Ashe shi ma aikin shi kenan a can. Yana gani na, ita Hauwan nan ta san shi. Hauwan za ta yi mishi magana.
Sai ka hana.
Eh, sai na hana ta. Na yi mata haka, sai ta yi shiru. Shi ma irin ya san ba, nuna na san shi ba.
Kawai aka tafi.
Eh, sai na ce ranka daɗe, na ce arama, don su Boko Haram ɗin kalmar girmamawa kamar ɗan boko ka ce mai sa, to shi ka ce masa arama. Sai na ce arama, na ce ni makaniki ne, zan iya gyara mota.
To, ka fara ceton ka.
Eh. Ya fara ceton kaina. Sai za ka iya gyara mota? Sai na ce, aka ce to ku bashi ya gyara. Ban san komai fa ba, makaniki bane. Na je na buɗe mota, in taɓa nan wayan, in taɓa nan wayan, in taɓa nan wayan, sai na ce a wankin mota. Sai aka bankin mota. To ashe shi ma bakura ya rikice ne.
Shi wancan da kuka sani.
Key ɗin biyu ne a wuyan motan, sai ya sa key n da ba na motan ba, kin ga sensor ne, ba za ta tashi ba. Ni kuma luckily da na zo kawai sai na sa asalin key n mota, ina key kawai mota sai ta tashi.
Sa'a.
Sa'a. Sai aka ce to ba damuwa, yanzu mu ci gaba da tafiya a mota. Shi yake tuka mota, mu muna baya, wasu suna kan mashina, muna tafiya a mota.
Shi ba kuran dai.
Shi ba kuran dai, shi yake tuka mota. Aka ɗauke mu tiryan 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 har zuwa base. Ina ji tafiya da mota ba zan iya, saboda ba waya ba time ne a hannuna ko agogo ko na ba, saboda sun an anshe duk abin da yake hannu.
Waya da
Eh, ba zan, amma dai in zan kwatanta zan iya cewa mun yi tafiya zai kai na kaman awa 1 haka a cikin daji da sauransu.
Da mota.
Da mota. Muna isa base ɗinsu, ga sunan, ga oganin su, rai a ɓace, an kashe mutane mutum huɗu, gawa mutum huɗu. Mu aka sa muka tona rami, mu prisoners ɗin kenan. Muka tona rami, muka wanke su.
Aikin ku na farko.
Aikinmu na farko kenan. Muka wanke su, aka je aka binne su kamar yadda addinin Musulunci ya koyar. Suka yi wa junansu Suka yi motivating junan su, zan ce, don ni ba su yi motivating dina ba, da cewa hanyar da waɗannan suka bi is the best way, hanyar da su ma suke fata kuma suke jira kenan.
Su kamar malamai ne?
Of course, kamar malamai ne. Ai a wannan team da suka kama mu suna daga cikin manyan rundunoni na wanda suke jagorantar arewacin Borno, saboda kin san Boko Haram din kashi biyu ne: akwai gefen Shekau, akwai gefen Mamman Nur.
Su ne na ISWAP.
Na ISWAP, ah, before ISWAP.
Na gane.
Akwai Mamman Nur, asalin team na Mamman Nur su daban da na Shekau. Su suke shugabancin arewacin Maiduguri, Mamman Nur din. Eh, zaki ji su ne ana hira da wasu za su ce sojojin Khilafa. In kin ji an ce sojojin Khilafa, to that is kenan.
Su ne Mamman Nur a lokacin.
Kuma mostly su ne in sun kama mutum har za su iya bidiyo su posting, saboda a lokacin ba su kai su Shekau ƙarfi ba. Eh, so therefore yana daga cikin manya-manyan mutanen Mamman Nur din. Aka je a kulle mu, da itace ne aka yi prison din.
Kamar keji.
Eh, kamar keji. Kuma wurin yana nan kamar hanya ne na ruwa haka aka yi, abin da ya raba tsakanin mata da maza prison din, kamar dai iya demarcation ne dai aka
Eh, an yi kamar ɗan katanga.
Katanga haka tsakanin prison na mata da na maza haka. Za a ba mu abinci, in an ba mu abinci muka ci, za a fito da mu, mu zo mu yi a zo a mana wa'azi. Ba da tilastawa ba wanda zai ce maka lallai sai ka zama dan Boko Haram. Su tambaye ka me aikin ka. To ni dai dama makaniki ne. Me aikin ka? Wanda ya sani kuma ina tunanin ko zai faɗa musu gaskiya ne ko ya faɗa musu ban sani ba. Ina da wannan tsoro kada ya gaya musu cewa ni ba makaniki ba.
Ke bane, ga aikin da
To Allah dai ya taimake ni da ke kwana na gaba, yaron nan sai mun amana.
Saboda ka san fa a ka'idar Boko Haram hukuncin wani dan international organization daban ne.
International Daban ne. Yawwa, kai ai babban asset suka samu. To me zai faru? Allah cikin ikon shi, a yi maka wa'azi, a gaya ma kaza, a tambaye ka ina kake, iyalanka da iyayenka, kaza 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 kaza. To ni da yake ina da ɗan abun yi a cikinsu, sai ya zama ina ɗan samun sauƙi na hantara. Saboda in kana da sana'a, ko ka iya gyaran mota ko gyaran mashin ko kwamfuta ko kai likita ne, to suna ɗan mutunta ka.
To kai mai amfani ne.
Kai mai amfani ne a wurin su. So ba tare da tilasta ba. Ita wannan yarinya da muke tare da ita, Hawwa'u, wata rana sai shi ɗaya daga cikin amir ɗinsu sai ya zo zai jajanta musu abin da ya faru. Amir sai ya kalli Hauwa, sai ya ce yana son Hauwa, zai aure ta. Aka ce sai a ce kanwan makaniki ake kiranta. Eh, kanwan, ai kanwan makaniki mu ne, ina yake? Gashi can. Sai shi wannan amir din, to shi yana da basira sosai fiye da su. Da ya zo, ran da ya zo din sai aka yi ruwan sama. To tent ɗin su din akwai inda ya daga, sai iska ya daga tent ɗin sai ya yaga.
Sai ya yage.
To ni kuma na iya kafa tent. Ana cikin ruwan saman nan na dirkokin su na sun sai suka ba sun gagara. Kawai na fita na caccaka, na daddora, na daddora, na miyar. Ina ɗaurowa sai ya ce musu, to wannan Ba makaniki ba ne, mutum ne mai hatsari kuke zaune da shi.
Ba bakanike.
A mai da shi ɗayan base, in an ɗora auren shi da ƙanwana Hauwa kenan. So a ɗauke mu da ƙanwana a mayar wurin su.
To ta ce tana son shi ne?
Ai ba ruwansu da bukatan tana son shi ko ba ta son shi. Wa'ansu ya ce yana son ta, za su ba ta sadakinta a hannunta.
O, su suna ba da sadaki?
Suna bayarwa. Za kuma ta zaɓi ɗaya daga cikin su ya zama mata wakili ko wali ake kira ne. To da yake ni wanta ne, a yanda muka zo tun zuwan fari, aka bani sadakinta 15,000.
Kai ne wali.
Ni ne waliyinta. Mun ɗaura aure da safe, akan da yamma za a zo a tafi. To da ni da ita mun samu yanci. Ita matan Amir, ni kuma sarkin Amir.
A to dole ku matsalar ku da sauƙi.
Mu an cire mu a cikin keji. Amma yaron nan ba wanda azabta a cikin irinta.
Subhanallah.
There was a time inda maciji aka yi ruwan sama, ruwa ya ɗebo maciji ya shiga kejin su. Kin san hanya Hanya ne na ruwa, ruwa na kawo maciji haka.
Tunda kamar hanyar ka ce.
Ba mu da fargaba ya wuce a ce yau an yi ruwan sama, saboda maciji za su taho. Macijin nan ya taho, wallahi ya ke dai in Allah bai dora mutum ba, ba yadda aka iya. Ya shiga jikinta, tana kwanci tana bacci ne ba ta sani ba. Kawai macijin ne ya shiga jikinta, tashi tana ihu tana. Lokacin da muka tashi muka yi kansu, shi ne muka ga macijin ya faɗo daga cikin jikinta, amma bai cije ta ba.
Hasbunallah.
To ta zama dai kaman mahaukaciya mahaukaciya.
Ta ruɗe.
Idan za ta samu damar magana da ni, abin da take gaya mu shine mamanta.
Ba a ɗaure ku ba?
Ba ɗauri. Kawai in dare yayi, in aka yi sallar magariba, aka yi isha, za mu koma mu je mu kulle kanmu da kanmu. A inda muke kwana akwai masu gadin wurin. Ba wanda aka ɗaure, babu abinci, za su baka abinci. Ranar Juma'a Za su yanka shanu da raguna da ƙananan dabbobinsu, kuma yadda za su caka za su ba ku ci.
Abinci wadatacce.
Wadataccen abinci, babu wani kunci, ba kuntatawa. Kawai dai kunci shine kamar ni na gaya miki na bar matana asibiti. Ita nake so in je in jiya take. Kamar Hauwa, uwarta ita kadai take da shi a duniya.
To domin jin yadda yanayin Hauwa da mahaifiyarta ya suke, ma sauraro kada ku matsa ko ina, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa.
Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, kai tsaye daga nan Madubin Afirka kuke sauraron wannan shiri, wanda a yau muke tare da Malam Ibrahim Makera da ya yi tattaki tun daga jihar Adamawa domin kawo muku shi ma irin matsalolin da ya fuskanta a hannun 'yan fashin daji da kuma Boko Haram, wanda na yi masa lakabi da dambu mai hawa biyu. Malam Ibrahim, barkanmu da dawowa.
Barka da hajiya.
To can Hauwa, kai kana tunanin Hauwa na tunanin mahaifiyarta, kai kuma kana tunanin mai ɗakin ka a asibiti.
Mamanta, Mai ɗakina
Me ya ci gaba da faruwa?
To Allah ya sai ya taimake mu, daga lokacin da aka ɗaura auren Hauwa mun samu sauƙi. Amma daga ranar sai na gaya mata cewa kin samu hanyar kuɓuta ke. Don gaskiya a zahiri ni na samu hanya ya fi 100 wanda zan gudu. Amma saboda Hauwa, in na gudu in na koma, ina da yaƙinin ko da ba na abin da ya faru, mama Hauwa wuri na za ta zo ta gaya min ga abin da yake faruwa da Hauwa.
Sabida ita. Subhanallah.
To ko na koma ba zan zauna lafiya ba. Don ni nake dinga motivating maman har suka fara zuwa suna iya fita suna sai da abinci, suka bar camp. Da a camp suke zaune. Muka dan harhaɗa musu wani abu, suka koma suna yin abincin sayarwa haka da sauransu. To inda take abincin kamar tasha ne, a nan kuma ita ma ta san Bakura ɗin. Shi wannan direban na na yan Boko Haram ɗin.
Na su can. Ku kuma ɗan aikin.
Mu kuma dan aikin mu. So therefore ran da aka ce za a ɗauki Hauwa, an ɗaura aure da safe, ran da za a ɗauke ta. Ranar na gaya mata, na ce to maza, duk da gari ya waye da safe in an fidda mu za mu ci abinci, ki ce za ki je ki bayan gari. Kina yin bayan gari, duk hanyar da kika ga hanyar mota ne, karki bi. Duk inda kika ga kafan mota ko kafan mashin, karki bi wannan hanya, saboda za ta iya taka mais.
Karki bi wurin.
In sun biyo hanya suna iya binne bom, in ka zo daga baya ka bi kai sai tashi da kai.
Sosai.
Nace ki tafi duk inda kika je kawai ki kuɓuta. To Allah ya taimaki Hauwa, wannan ranan ta je daga za ta tsuguna kawai sai ta shiga daji. To da ke ta riga ta zama matan oga, babu sa ido ko wani tsanani ko tsananta a kanta.
Abu a
Eh, ya aka yi ta gudu kaza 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 kaza, ina take, ina take? Na ce ya ban sani ba. Sai na sa kuka, ce a taimake da neman mota, ban sai aka yi ba. To sai suna zargin watakila other team din da suka sace ta. Sannan na gaya miki ai su biyu ne.
Su biyu ne.
Eh, sai suka koma tunanin to an sace Hawa ne, don yana ta saki jikinta nan ba za ta iya gudu ba, kuma ba ta san hanya ba. Ba mun dawo saurani ba. To ashe can Hawa kuma ta koma gida, mamanta Allah ya mata rasuwa, hawan jini, rashin nutsuwa da sauransu haka.
Kai kuma ga ka
Kwanan mu 21 ba abu.
Inna lillahi.
Ni kwana na 21, Hawa kuma kwanan ta 13.
Tsakaninku kwana 9.
Da tsarayi da ita ba. Yes, don ta tafi da kwana 8, ni ma ran da na samu Allah ya min dalili na kuɓuta.
Ya aka yi ka kuɓuta?
To ni yanda aka yi na kuɓuta, ni makaniki ne dama. Shi Bakura sai kira ni, sai na zo muna magana da shi, sai ya ce aran ma, sai ya ce na san kai ka kuɓutar da Da Hauwa.
Hauwa.
Sai na ce haka ne. Sai ce kai ma ina so ka tafi. Sai na ce to.
Da ɗan sauran amana a tattare shi.
Da saura Gaskiya gaskiya na yi mamaki sosai. To ai da amfanin ka riƙe duk wanda ka gan shi, hajiya, ka mu'amalanci mutum da kyakkyawan ɗabi'a. Yanzu kaddara min in a lokacin da muke cikin gari nake da izza sama da shi, da kunta ta mishi nake, ai da bani.
Akwai matsala.
Sai ce mu arama ina so zaka tafi. Sai na ce to ba kura ba ba, in kai ka taimake ni, saboda ga halin da nake ciki, ga halin da nake ciki. Shi ya karɓi ATM ina, ya je cikin gari ya cire kuɗi ya tura wa iyalina.
Malam Ibrahim, wani abu.
Eh.
Bakura ya karɓi ATM?
Ni shi na ba ATM ina, shi yana zuwa wuri na mu zo mu yi magana da shi, amma ban san akwai alaƙa tsakanin da shi ba.
Su Boko Eh, amma su Boko Haram idan sun kama ka ba sa karɓar su ATM kamar yadda 'yan fashin daji suke.
Duk abin da aka karɓa a hannunka in an zo Days za a maida maka kayan ka mai amfani.
Har waya?
Har komai naka za a baka, amma ai ba network a wurin.
Ba amfani.
Babu, bai da amfani, amma dai za su baka kayan ka yana tare da kai.
Su ba su da POS?
A'a, babu, ba ruwansu da POS. Ba sun fi ka kuɗi ai, ba ke maganar kuɗi a wannan wurin.
A'a, ai abin da isa ne wa'anda sauran baƙi idan suka zo, yawanci idan suka zo zaka ji an ce 'yan fashin daji duk suna da POS.
A babu, babu, ba nan, ba ruwansu da POS. Hasali ma sai dai wifi, ba network, sai dai wifi.
To su suna da wifi din?
Suna da shi a wuri sosai, suna da, it's like wannan over over da ake magana. Duk a wanda duk bayan awa ɗaya zaki suna ba da straight situation report ɗinsu, a kaza kaza da yake da kisa Kanuri in zai turanci. My area is calm, no complaint, over.
To Malam Abu dai na kallon ka, babu ruwa.
To ai bayan mu ne.
To.
To haka da zaki ji suna ba da strip cewa a ga abin da nan yake ciki, ga abin nan yake ciki, ko babu matsala haka da sauransu haka.
ko da matsala ko
Suna da wifi. So therefore shi Bakura da na gaya mishi halin da nake ciki, ya karɓi kati na, ya je cire kuɗi na bashi da yake account ɗin Keystone ɗina, shi mata na take amfani da shi. Na bashi account number ɗin, ya saka kuɗi a ciki. To amma matan ba ta san an sa kuɗin ba.
Ita ma tana can.
Ita kuma tana can tana cin rai kumbura. Ni a matsayina na mijinta na san ba ta da lafiya, ban kira ba, ban zo ba.
Ka
Yana da gaskiya abin da yake ɗaga mu hankali. Shi ma Bakura abin da ya ɗaga mishi hankali, ya ce mu yana da kyau in tafi. Sai na ce to in kai ka taimake ni. Ranar da safe sun tafi, ban sai da suka je su ba. Kawai Bakura sai ya kira a wannan oba oba ɗin, sai ya ce fa still motarsa ta lalace, a turo masa makaniki. Ina kwance a ƙarƙashin bishiya sai aka kira ni, Malam Ibrahim, na ce na'am, zo. Na zo. To motar Bakura ya sake samun damuwa, ka je ka gyara mishi, ku zo tare. Aka ɗauke ni a mashin fi sai kan hanya. Muna zuwa kan hanya ɗin Bakuran ba na jin Kanuri. Sai sun kai minti 30 suna dragging da shi da wanda ya kawo ni da mashin akan abu ne da in tafi ne. Ƙarshe dai mutumin sai aminta. Bakura sai ce mini mota ba lalacewa ba, in tafi.
Kawai.
Sai na ce ba damuwa, ya ce ba damuwa in tafi. Ko ma menene damuwa shi zai kare a kan shi, in tafi kawai. To Allah ya taimake ni, a wannan hanyar na ɗauki mashin fi, to da ke na ɗan san hanyoyin. Fi haka har na fito.
Oh, an baka mashin ɗin?
Sun bani wannan mashin da ya ɗauko ne kawai, sun bani. A kwana na 21 a wurin. To amma sauran mutanen da aka kama mu tare da su, banda walakanci da azabtuwa ba abin da suke fama da shi, saboda kin ga baka da nutsuwa, baka da kwanciyar hankali, kana tunanin rayuwar ka first, sannan baya da kabari, hankali bai kwance. Amma da gaskiya ni da Hauwa Allah ya taimake mu, mu rayu. Bambancin shi da gidajenmu, to gaskiya wannan dan kunci da fargaba, ko gobe za a kashe ka, ko za a kashe wannan, ko wani abu. Amma har muka yi wannan tsawon kwanakin babu wanda aka kashe a cikin mu 13 nan, mu kanmu ba wanda aka kashe, har Allah ya kuɓutar da mu.
Malam Ibrahim, kafin mu karkare shirin na yau, ya za ka kwatanta yanayin wurin yake, banda ku da aka kama, kun samu wa'yansu mutanen a wurin?
Eh, ai da shi shike kamar da na gaya miki, ya danganta da mutumin da aka kama. Idan an kama ka kai mai amfani ne, to za a ɗauke ka haka inda babu madadinka. Eh, to ba mu samu kowa a wurin ba sai Ni ana buƙata na a wannan wurin.
Wato kamar kai bakanike ana buƙatar Likita ne ma suna buƙatar
In likita ne still shi ma suna buƙatar shi.
In dai kana da wani skills dai naka.
Shikenan, in dai kana a nace ogansu ya ce musu a canja ni a kai ni babban base nasu.
Wata ƙwarewa a Saboda an ga ka gyara.
Eh, saboda ya gyara tent, sai ya ce wannan yana da amfani kuma yana da hatsari.
Ya ka je ka tadda gida?
To abin mamaki, na fito, ran da na fito na je da na hangi sojoji a nesa, sai na ajiye mashin, sai na kashe mashin, saboda in kai kansu da mashin suna iya buɗe ma wuta, ban san waye kai ba. Kuma ga lokacin ga dotti ga kunci, a rame nake. Ko yanzu nuna miki hoton zaki gani a yankwane.
Subhanallah.
Na rame haka, gashi ya yi buzu-buzu a fiska da dai sauransu haka. Kawai sai na ajiye mashin, ina ajiye mashin ina ƙarasa da ƙafa. Tunda ina ƙarasa da ƙafa sai na ɗaga hannuna sama. Amma ba a wannan lokacin in kin ga abin da suka yi yunƙuro kaina da shi sai kin yi mamaki.
Sai a hankali.
Na rantse miki da girman Allah.
Saboda hanyar hanya ce, suna tsammanin ba abin da
A wurin in dai ba soja ba ne kai, to Boko Haram ne kai. In dai a ƙasa aka ganka kawai, in dai kai ba soja ba ne kai, Boko Haram ne kai. Na je na fita ne fa can, in kin zai fidda kai tsakanin, ban sani ba ko kin san akwai roundabout na Monguno, in ka ɗauki hanyar da zai kai ka Baga, Akwai wani cross, ana ce masa cross. Na fita ne ba tsakanin cross ɗin da Monguno, a can na fita.
Hanya ba kyau.
Hanya ba kyau. Wannan wurin da har yanzu in dai zaka bi wurin baka da kwanciyar hankali, a can na fita.
Sai a hankali.
Sai wajen suka wakilta mutum ɗaya daga cikin su ya matsa kusa da ni. Shi mata ne yake akwai bom a jikina.
Ko ɗan ƙunar
Eh, ƙunan bakin wake na zo yi. Daga ina ka tsaya, ina ji ya kunna bindiga, cif cif cif, a daga hannu. Sai na gabatar mishi da kaina, kaza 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 kaza. Ya ce to da yake lokacin da aka kama mu da na yi declare na missing, to duk jami'an tsaro za a gaya musu da service number ɗina da sunana da baya, to da aware of cewa lalle lalle akwai wani ma'aikaci wanda ya missing.
Da akwai wani
Sai ya zo ya caje ni, na ɗaga hannu na sama, ya caje ni, babu komai a jikina sai kuɗi. Kuɗin da yake jikina ɗina kuma ba kura ne ba ni shi, 10,000 yana ga ko 15 ne da aka ba na sadakin Hawa. To dama na ba Bakura.
Kawo mota.
Eh, da na zo za a sake ni, sai ce min ga kuɗin da aka ba da na Hawa, sai kuɗi 15,000. Muka je wurin sojoji, kafin su ɗauke ni su je su ce wai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, na ce ina zuwa. Ina tashi kawai sai na gudu.
To masu kallon mu, domin jin kuma Malam Ibrahim daga hannun sojoji ina ya gudu ya tafi, a yi haƙuri mu tara mako mai zuwa insha Allahu domin jin ya aka ƙare. Kusan a nan zan iya cewa sai wani makon in Allah ya kai.